Ne shi sayan wannan fili a wajen waɗansu waɗanda aka ba, shi bai ma sani ba. To saboda haka su kuma 'yan kasuwa da suke haya a wannan guri, ga kayan su an riga an rushe. Ga filin idi, filin idi ba ma na gwamnati bane, na hukumar na masarautar Kano ne. Masarautar Kano su suka rubuto min ina gwamna, suna cewa ana su suna so a ba su dama maimakon 'yan ƙwaya da kwace-kwace da ake a wajen fili. Wannan fili ana amfani da shi sau biyu kawai a shekara, da sallah karama da sallah babba. Kuma ka duba Ka'aba ma, ai kantuna ne suka zagaye ta. Saboda haka masarauta suka ce suna so a ba su dama su samu masu gine-gine su ba su wannan guri su gina, sannan bayan shekara 25 duk wannan gine-gine da suka yi su fidda riba su maiwa da masarauta wannan guri, abinda ake kira BOT. Muka yi don musu haka. Yanzu an gina wannan fiye da kantuna 10,000 ne, an riga an gina su, an gama, ana haba-haba ciniki. Muka zo muka yi babban gada a wannan wuri saboda gosulo. To yanzu haka duk wannan an je an rushe, ba notice ba komai. Waɗannan mutane gwamnati ce ta ba su approval, masarauta ce ta ba su approval. Waɗanda suke haya an sace musu kayayyakinsu. Za mu mun ce za mu turo muku bidiyo din, za ku gani yadda abubuwan suke faruwa. To waɗannan abubuwan sun zo mu gaya shugaban ƙasa.
Yanzu ina aka tsaya kenan?
Abin da aka tsaya, mutane suna nan, yan wato human rights, yan human rights waɗansu kai ƙara, waɗansu ma suna nan suna kai ƙara. Akwai wanda ma yake sai an biya shi biliyan 10 wanda aka rushe wa Daula Shopping Mall.
Kuma shi gidansa na wannan Daula har yanzu yana An rushe su an bashi kenan?
Har yanzu yana nan. Bai rushe ba.
Kana ganin ba zai fice kwaɗo kai sulhu ba kai da Kwankwaso saboda talaka Kano ya samu sauƙi?
Talaka kwana ai kan ai Kwankwaso ne. Mu mun gina Kano. Ai Kano ko ba da tsaro da muka yi a Kano, babu jihar da tafi Kano tsaro. Kai ka sani mun yi amfani da na'urori wajen ba da tsaro a jihar Kano, kuma babu wanda ya fi gwamnatinmu dawo da haba-habar ciniki a jihar Kano, domin mun yi manya-manyan wato kasuwanni waɗanda yake matasa sun samu aiki ne.
Kuma tsohon gwamnan Kano, Kano yanzu hankali a tashi yake. Wani kira ga mutanen Kano domin su kwantar da hankali?
An su kwantar, su yi haƙuri, amma su tafi kotu. Amma kai ma ka yadda da yanzu akwai tashi hankali a Kano ko?
Kowa ya shaida.
Kuma kantunan nan ba na Ganduje ko ɗaya ko na ɗan Ganduje ko ɗaya babu.
Mun gode.
Saboda haka su yi haƙuri, Allah zai rama musu, amma dai tsinuwa da ake wa.
Sunana Alhaji Mati Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Muddin wato idan Allah ya jarrabe ka da cuta irin ta kanjamau, HIV mai karya garkuwar jiki, kada ka kuskura ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi dan ka yi ta shan magani baka warke ba. Ni nan ina ba ku tabbaci babu wata cuta a duniya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke ta bai sauke maganin ta ba, sai dai in kai mai fama da larurar kai ne baka sani ba, wanda kuma dama binciken masana a wannan ɓangaren shine zai fito da shi har ka sani. Don haka muddin in Allah ya jarrabe ka da larurar cuta, ka garzo cibiyar ba da magungunan musulunci ta Kashiful Alil don share muku kukanku da fargabar mutuwa ko yau ko gobe, saboda Allah da ya halicci rayuwa da mutuwa, haka nan kazalika shi ya halicci cuta kuma ya halicci maganinta. Don haka cibiyar nan tamu ta Kashiful Alil da kuke jin labarin ta da gani, mun yi bincike kuma Allah ya sanar da mu fahamin a dai ɓangaren matsalar wannan cuta mai karya garkuwar jiki. An gwada kuma an tabbatar kuma ya yi aiki akan mutane daban-daban, maza da mata.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta Jamhuriyar Niger, muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.